من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Talata, 30 ga watan 5 na miladiya 2023, wacce ta yi daidai da 10 ga watan 11 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444. A cikin waɗannan littattafai da muke dubawa a wannan zawiya, a wannan halka, yau rana ce wadda muke duba wannan littafi na Ƙurɗubi, Manzumatul Ƙurɗubi, littafin da yake magana akan fiqhu na Malikiya kamar yadda karatuttuka suka gabata. Za mu tashi a cikin babu mai kace?
فيما يبطل التيمم.
Cikin abin da wato taimama take ɓaci, fi ma yubtilu tayammumi ko fi ma yubtilu tayammuma, cikin abin da yake ɓata taimama, yubtilu tayammuma, cikin abin da yake ɓata taimama. Ita taimama alwala ce ta wucin gadi, wankan janaba ne na wucin gadi wanda yake afkuwa saboda asali rashi. Abin da yake jawo taimama rashi, ko dai rashin lafiya, ko rashin ruwa hakikatan, ko tsoron faruwar rashin lafiya in an yi aiki da ruwa, ko tsoron ƙaruwar rashin lafiya ɗin kanta, ko kuma inda amfani da ruwa ɗin zai jawo fawati nafsin, wato a hallakar rai, kamar a ce ga kogi ko ga wani kududdufi ko ga wata fadama, amma ga zakoki a gurin, ko kuraye a gurin, ko ‘yan fashi a gurin da makamantansu. Waɗannan duk suna sawa a yi taimama. To wato rashi ne shi ke jawowa. Kuma idan aka yi taimama ya zamana an yi sallah da wannan taimama, to a mazhabar Malikiya ba za a sake wata sallar farilla da ita ba, sai dai in nafila za a yi. Yana daga cikin abin da yake ɓata taimama. Duk abin da yake ɓata alwala, to idan aka gama taimama, to ita ma mai taimama ta ɓaci in dai wannan abin ya auku, kuma har da ƙari. Kuma akwai abin da baya ɓata alwala amma yana ɓata taimama. Kamar an gama taimama kenan saboda rashin ruwa, to sai ga ruwa kuma za a aiki da ruwa ɗin, to yanzu taimama ta lalace. Sannan kamar yadda muka faɗa, yin sallah ta farilla da taimama guda ɗaya ta sa wannan taimama ta yi expire. Kuma yanda ake yin taimamar wakilcin alwala, haka ko da janaba ce ta samu mutum, irin wannan taimamar zai yi. Abu ne wanda ya taƙaita shafar hannu da fuska kurin. Ita taimama shafar hannaye da fuska shikenan. Shafar ku'u ɗin nan gaba da bayansa bayan an cire zobe shine farilla a taimama. Amma daga ku'u zuwa gaba ɗayan sangalin hannu, wannan shafar sunna ce, wato ɓangaren shafar hannu kenan. Sai kuma shafar fuska kurin, shikenan an gama taimama. A taimama ba magana kuskuren baki, tunda to ƙasa zaka dumbula ka zuba a bakinka, kaga ba zai yiwu ba. Sannan ai ba za ka yi magana shaƙa ba, shari'a ta ce ka shaƙi ƙasa ne. Ba maganar ƙafa a taimama, ba maganar shafar kai a taimama, ba maganar shafar kunne a taimama. Waɗannan shine abin da dai a taƙaice kamata a ce an yi takadimin abin kafin a shiga cikin babin, saboda an daɗe ba a duba wannan littafi ba, sakamakon hutu da aka shiga na waɗannan littattafai, ko sakamakon littattafan biyu biyu aka sa Timetable ɗin za a dinga yin su. To galibi da an yi na farko sai ka ga ba a samu damar yin na biyun ba, sai lokacin ya dinga cinyewa. To wannan dai shine kaman irin shimfiɗar da ya kamata ce an yi, saboda waɗannan abubuwa na hukunce-hukuncen wato shari'a tun daga tsarki, alwala, sallah da makamantansu da yawa yanzu makarantun zaure an guje musu, an ɗarare musu, kuma wasu ba sa na nizamiya ɗin kuma kawai wasu sai dai su yi latta kaɗai, wasu ma latta ba ruwansu da ita. To shi kwa addini gaskiyar magana yana da buƙatar karatu na addini tun daga basic, wato gundarin abin, tun daga gundarin hakikan nan al'amari. Fiƙihu ya fi ƙarfin tsinta-tsinta ilimin fiƙihu. Alfiƙihu an fas shay'in anta zakiruhu man yadrus al-ilma lam tadrus mafakiru. Shi ilimin fiƙihu shine mafi tsadar abin da zaka tattalin sa ka ajiye shi. Ya fi ƙarfin tsinta-tsinta. Matsayin sallah a addini ta fi ƙarfin ƴaccanke. Sallah ta fi ƙarfin ƴaccanke, ma'ana ƴaccanke kawai na ga ana yi, sallah ta fi ƙarfin haka wallahi. Eh, sallah ta fi ƙarfin haka. To duk abin da ya dangance ta ma haka haka yake. Saboda haka baitukan a wannan babi cikin abin da yake ɓata taimama ya ce me?
وللتيمم ثلاثا تبطله.
Na'am.
وفرضه مما أتت تؤتله.
منها الصلاة أولا من بعدي ثم وجود الماء فقدا بعد فقدي يتلوه ما تنوع الأهداف بها تتم عدة الثلاث. وللتيمم ثلاث ثلاث akwai abubuwa waɗanda tubudiluhu suke ɓatawa littaimami ga taimama. Abubuwa uku suna ɓata taimama. Wannan wato kaman ahadasu wa asbabul ahadasi a alwala ɗin nan, ka san akwai ahadasu a alwala, kari ya warware alwala. Abin da yake ya zama kari kaman bayan gari, kaman bawali, kaman rihi, kari ne wannan. Kaman mazi, kaman wadi, kari ne wannan. Mani wankan janaba ake misali a alwala, waɗannan kari ne. To ita ma ce mama waɗannan karrukan sun warware ta. Sannan asbabul ahdath, dalilin da yake jawo karin, ko da karin bai zo ba sai ka koma alwala. Bacci wanda yake akwai bacci mai nauyi, dogon bacci mai nauyi, akwai gajeren bacci mai nauyi, waɗannan ittifaqan kada sun warware alwala. Dogon bacci mai nauyi ya warware alwala, gajeren bacci mai nauyi ya warware alwala. Dogon gyangyaɗi mai sauƙi mustahabi ne a sake alwala, amma gajeren gyangyaɗi mai sauƙi ittifaqan bai warware alwala ba. Waɗannan duka sai ka koma ɓangaren alwala kenan, kaga a bacci kenan. Sannan sai shafa, shafa ta mace ta warware alwala, nan ma kaso huɗu ne. Wanda ya niyyar ya shafa ya ji daɗi, ya shafa ya ji daɗi, alwalarsa ta warware. Wanda ya niyya ya shafa mace dan ya ji daɗi, tunda ya yi niyya da ya shafa bai ji daɗi ba, alwalarsa ta warware. Wanda da ya tafi shafar ba dan ya ji daɗi, wataƙila dan taimakonta ta faɗa kwata ko ta faɗa wani abu ko ta zo ta bangaje shi ba da niyya ba, shi ma ba da niyya ba, amma kuma sai aka samu jin daɗi, nan ma alwala ta warware. Nan salasata aujin gaba ɗaya fuskokin nan guda uku sun warware mutum alwala. Ya yi niyya ya samu ba alwala, ya yi niyya bai samu ba ba alwala, bai yi niyya ba ya samu ba alwala, duk sun warware mutum alwala. Ɗaya fuskar huɗu ce kawai. Bai niyya ya shafe ta ji daɗi ba, kuma bai ji daɗin ba, alwalarsa ba ta warware ba. Sannan a nan kuma mawa dalilai shafar gaba a zakarin mutum ya shafa da cikin tafin hannu ko da cikin tafin ‘yan yatsu ko da gefen yatsu ko da saman ‘yan yatsu ko da ku da ƙarin ɗan yatsa ne na cindo, matuƙar wannan yatsan yana ji, ma'ana ji ba irin ji na kunne ba, ta hassusi, in an tsunkune shi zai ji, in an taka masa allura zai ji, sannan alwala ta warware. Kaga dalili ne. Sannan za ka sake komawa wannan muna kawo shi ne fa da ka mala Awal ko misali in an tambaye kawai daga kai sai Allah a tambaye ka kayan abubuwan da suke rawaya Allah ne ka sani, abin da ake so kawo kenan, ba sai ka duba littafi ba, ka san yaya kuke da Allah, ya kuke da hukuncin Allah. A cikin akwai abin da yake warware alwala, akwai ridda. Mutumin da ya gama alwala ya zama ya kafirci, eh, kaga alwala ta warware. Sannan A cikin abin da yake warware alwala akwai suma. Mutumin da ya alwala ya suma, ya faɗo daga sama, ya faɗo ko mota ta buge shi ko wani abu ko aka dake shi ya suma ba hankalinsa, kaga zawalil aqali ya biyu kenan. To daga nan kuma zai kawo maganar maye, tunda zawalil aqali ta zo, maganar maye ta warware alwala ko. To wannan kaga asbabu ne, akwai sana nan da dama irin waɗannan dalilai. To duk waɗannan abu bayan kayi taimawa kai ma sai suka samu suka ce a ga yadda zama kanwar alwala ce, ai magajiyar alwala ce, ai alwala hasana ce, taimama husaina. To saboda haka abin da ya samu hasana kuwa zai samu husaina, har ma ita husaina ta samu ƙarin wani abu. Yawa wannan kenan. To saboda haka nan yake guda abubuwa guda uku ne. Wa farduhu, farillar taimama daga abin da ya zo tu'addilu, wato jirkin tashi, wato ita taimama ba a yin ta sai farillar ta shiga. Kaga akwai difference tsakanin da alwala kenan. Alwala a yanzu da muke maganar da safe ƙarfe 7:45 a yanzu zaka iya yin alwala kai ci gaba da abin ibada da ita, ko alwala tana nan azhar tana yi nan da ƙarfe 1 ko 1 saura ko 1:30 ko 2, ka yi azhar da alwalarka ta yanzu. Amma taimama ba ta yadda da wannan ba. Kaga wannan sai an kawo wannan. Taimama dole sai lokacin da farillar sallah ta shiga za ka yi sallah, za ka yi taimama. In ka kuskura ma ka yi taimama ka tsaya jira ta gudu ta baka. Haka shari'a ta ajiye, kuma abu ne na taslimi. Domin kamar yadda muke faɗa kullum, ita shari'a Bahaushe ya riga ya gama ma magana, ya ce shari'a saɓanin hankali. Wannan ko da ƴan koyan Hausa a yanzu za su nemi wai canja kalmar, haka take, shari'a saɓanin hankali ne. Shari'a saɓanin hankali ce. Taimama ta nuna shari'a saɓanin hankali. Domin hankali da zai tambaya, in za ku je sallah mun ga kuna wanke fuska, kuna wanke hannu, kuna wanke kafa, har kuna kurkurar baki, kuna asuwaki, kuna za ku je sallah, me haka? Abinda za a gaya wa hankali, haba hankali, ko gaban sarki za ka je ai sai ka yi wanka ka yi tsafta, ko gaban gwamna za ka je, ko gaban sarkanka za ka je, ko gaban masoya ka za ka je, ai ya kamata ka ɗan yi tsafta, ka yi asuwaki, ka wanke. In ma baka samu damar wanka ba, alal akalli ka yi ko tsaka tsami ne ko ƴar kwaskwarima ce. To aka gaya wa hankali haka, ai gaban Allah za a je, shi za a ke alwala. Kaga hankali ji kai na gane yayi daidai wannan, aka gaban Allah za a je. To a ce ruwanka kenan ka gama alwala, ala gaba ta malam, ka gaya wa hankali, ka wanke fuska, ka yi kuskuren baki, ka yi waye, ka wanke kafa, shikenan kuma sai rihi ya fito. Rihi tusa kenan. Shikenan sai kuma ya ga ka zo ya kace alwala ta warware, ce me aka yi? Ya ce a wannan abin da na wanke yanzu ta lalace, ce kamar yaya ba? Kaga dai tusa ai ba za ta sa fuska ka taimaki ba. Eh, wata iska ce ta fito, wata kila ma daga kai sai Allah. Ba mai tonan asiri ba ce, ba kuma mai kunyatarwa ba ce. Ka sa akwai mai tonan asiri, akwai mai kunyatarwa. Ko da za ta zo ta tara ma jama'a, ta yi hayaniya za ta fito. Dam ko? Akwai kuma wadda ta fi wannan sharri a cikin ƙarƙashin ƙasa, kawai kuna zaune cikin jama'a, za ka ji guri ya ɗinke, a rasa kowa, laifin zaune kenan. Haka malam Bahaushe yake cewa tusa laifin zaune. Wai ba zagi, ba uwa ka ba uba ka, amma aiwa mutane da yawa laifi. Tusa kenan, laifin zaune kenan. To ta fita laifin zaunan, amma an ci alwala ta warware. Da Allah hankali zai yarda da wannan? Hankali ba zai yarda ba. Hannun ne ya ɗauka, fuskar ce ta lalace, kafar ce yanzu ba aka wanke, wata kila ma ka iya tuntuɓa akwai ruwa a jikin gaɓoɓin ma. To inda ma za a daɗa ba da hankali ɗin, ruwan ya ƙare kwata-kwata, kuma inda za a yi taimamar ƙasa ce, garin baƙar ƙasa ce, ko inda ake baƙar ƙasa ce, kaman kanwa-kanwa, kaman baƙin taɓo, nan za a taimamar. Sai kuma ya ga an je an bugi ƙasa kuma, ya ce me za a yi a nan? Ya ce a wani abu za a taimama. Ya ce kai fa kace gurin Allah za ka je wanka kai, yanzu kuma ƙasa ka buga kai buzu-buzu. Ya ce a hankali a nan ka tsaya kawai, an wuce ka, sai dai imani. Dan hankali ba zai gane ba. A gama wanke fuska, a gama wanke ko ina, kuma za a tafi gaban Allah a ce an fitar da wani abu tarihi, wai wannan abin ya lalace, kuma a zo a yi busu busu da Allah zaka je wasu busu. Ya ce to hankali zaman ka nan, yanzu magana ce ta imani. To saboda haka ita ce mama idan aka yi ta aka yi tsaya ta tafi, kaga sabanin alwala kenan. Sabanin alwala kenan. To sai ya ce ne a farko wato tu'addilu jirkintawa farillarsa daga abin da ya zo tu'addilu wanda take jirkintawa, in farillarsa tabbata shine abin da ma'anar wannan baitin yake ne. Eh, farillarsa shigar lokaci Jirkin tashi yana lalata ta. Jirkin ta taimama bayan lokaci ya shiga, bayan an yi ta za a yi sallah, ba ta jira. Eh, kuma abin mamaki nan ma akwai abin da zai ba hankali mamaki, akwai abin da zai ba hankali mamaki, dole sai dai imani. Mutumin da ya taimama ya sallah a zahar raka huɗu, yana gama taimama ba lalacewa ce ba, ya halatta ya dinga kawo nafila ko ya tashi ya kawo nafila raka bi sallama, nafila raka bi sallama, raka bi sallama. Amma da la'azar za ta zo a daidai wannan lokacin kuma dole sai ya sake sabuwar taimama. Zai ce to ya da nai azhar an bani na yi nafila har wajen raka'a 12 ko raka'a 16 din na yi, ku ci alalan sa taimama ta lalace ba. To amma a ta ai ba wala tusalla faridatani bi tayammumin wahid, ba za ka sallaci farilla biyu da taimama ɗaya ba. Kuma wannan ko da sallolin sun hada akan mutum. Wannan shine abin da muka karanto fa a baya a cikin littattafai wanda suka gabata. To wannan kenan. Yace me?
Min has-salatu
Awwala. Yana daga cikin abin da yake ɓata taimama yin sallah daga farko bayan an yi taimama ɗin, wato sallar farilla ɗaya ake ne, ba nafila ba.
min ba'd Thumma wujudul ma'i.
Sannan akwai abin da yake lalata taimama, samun ruwa. Shi ma kaga bai lalata alwala ba. Alwala da mun da ruwa ake, amma ita taimama da ƙasa ake, ko da abin da yake ɗan ƙasa. Dan ya ce wa sa'idu huwa turabu wa dubu wal hajar wal khalqalu, haka yi wada. In ba mu manta karatun farko ba na sauran littattafan da aka wuce. Abin da inda ake taimama ƙasa ko abin da yake ɗan ƙasa kamar dutse, kamar yashi ko rairayi, ko ginin ƙasa, banda gini wanda aka shafe. Wala yajuzu bi jinsil matbuhi, bayan halatta ya taimama daga shafe wanda yake an ƙona shi. Duk abin da yake chemical ya ba da gudunmawa a cikin sa, to ba za a taimama a jiki ba. Amma ginin tabo za a yi, kuma ginin tabo din inda kake a kwance ko inda kake za ka yi. Nan kar ka tambayi ƙasar da ƙasar da ruwan kwata aka kwaba, nan kar ka tambaya inda kake. To wani ginin ya shekara 100 a gine inda kake jiyar, wani ginin ya shekara 200 a tsaye. Yanzu gidajenmu na cikin birnin Kano, wani gidan da ka gan shi a nan yanda yake ya fi shekara 100. Sai ka zo baka da lafiya a nan, wanda suka yi ginin da iya kakanni ne da kakanni duk ba sa nan, da masu ginin da wanda aka yi wa ginin ba sa nan, yanzu saura ginin sai kai na yanzu a ciki. To ba ce wa za ka tambaya ka ce da Allah lokacin da aka yi ginin nan ruwan kwata aka kwaba ko da kashin jaki aka, ba ruwanka. Kai taimama a jikin bango na ƙasa shine wato, ko kuma wato kan dutse ko bakar ƙasa, ko ma dai abin da ƙasa ta haifar. So wannan kenan.
Ba'da faqdihi.
Bayan sun mawjudul ma'i, samun ruwa ya warware alwala. Samun ruwa, a ce mutum ne ya zo zai yi alwala amma ya zama na ruwan babu, kan famfon an kulle, a ce famfo ne wanda ake sa kwaɗo a kulle, an nema babu, sai buga taimama zai tada sallah kenan, sai ga mai makullin ya zo. To ganin mai makulli da zai buɗe wannan kan famfon, taimama ka ta lalace. An gane yayi. Wato wani dalili ne yasa ake taimama kafin a sallah, sai dalilin ya kau. Kawai wannan a dunkule kenan. Sai dalilin ya kau, to shikenan taimama ta lalace matuƙar baka fara sallah ba. Amma an fa ka fara sallah, to shari'a za ta ba go ahead kawai, za ta baka go ahead kawai ka ci gaba. Sai ce mai
Yatlu ma tanawwu'ul
a hadasa. Sannan kuma duk jam'in karirrika da muka lissafa ma a farko, kawai ka je ka ɗauka abin da aka gaya ma a hukuncin alwala na kari da dalilin kari, ka ɗorawa taimama, tunda Husaina ta shi kaje yanda abin ya faɗa.
Biha tatimmu iddatu thalath.
Kaga guda abu uku ɗin su ne suka cika a nan, amma kaga ai su dalilan kari ai wane mutum, ai kaga su suna da yawa. Amma dai in aka ce dalili, shi sa shi mai alai sa adasun wa asbabun, kaga abu bi kawai ya gaya ma karurruka da dalilan karurruka. To kaga su dalilai ku kamar yadda muka faɗa suna da yawa. To daga nan sai ne kuma sai fara'idu salati ko sai farillan sallah. Yanzu ma kaga su kullum malaman fiqhu sai sun gaya ma maganar ruwa tukuna tun farko. Mutum ba zai zo kawai ya faɗa sallah Bai san ma hukuncin ruwa ba. Don bai san hukuncin ruwa ba, ya za a kenan? Da ruwa ake alwala. Bai san hukuncin taimama ba. Eh, sai an koma ma an baka background din daga inda ka doso tukuna. Sai an baka abu daga tushe, daga asali. Sai a gaya ma ruwa mai tsarki da wanda ba shi da tsarki. Eh, ko tun ma daga maganar zuwa bayan gida. Shi fa ɗan adam shari'a bata bar shi ba, hatta tsuguno, da yanda zai bayan gari, da yanda zai bawali, da yanda zai tsarkin bayan gari, da yanda zai tsarkin bawali, da yanda ake tsarkin mazi, da yanda ake tsarkin waje, duk sai an gaya mutum. Sannan a zo maganar ainihin wato alwala ɗin kuma, a zo maganar alwala, sannan a zo maganar taimama, a zo maganar wankan janaba, a zo maganar wankan biki, a zo maganar wanka. Daga nan to sai a zo kuma maganar duk ina ake so a zo, so ake fa za ku gana da Allah, ita ce sallah. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da ubangijinsa. To shine ya ce fara'idus salati, farallan sallah. Fara'idus salati inda nasi 15 qawlatul akyasi, wa addaha ba'dhum 20, wa qala ba'dun ashruha yakfina. فخذ هداك الله بالتوسط فإنه تعلق بالأعود. أولها فلم دخول الوقت، والظهر من فروضها بالضبط. Haka yake ko?
نعم.
Wasu tarkal aurata wal qiyamu farabani qad hakahuma al alamu, wa wajiban adu ikhtiyar al buq'a, wa mithluhu tawjihu nawal ka'aba, wa hadr an-niyyata inda dhalik fa innahu aslun lima hunalik. وسلبها تكبيرة الإحرام للفرد والماموم والإمام، وسورة الحمد كذاك فرض يعملها الإمام قول مابو، ثم السجود مع رفع الرأس فرضان قد قال كثير الناس، ولازم ركوعها مكتوب، ورفع منه واجب مطلوب، والجلسة الأخرى مع التسليم، وجلسة الصغرى مع التسليم، تتمة المعدود والمكتوم. To lokaci ma dan jako mu ƙarasa to.
نعم. باب فرائض الصلاة.
Babin farallan sallah.
فرائض الصلاة عند الناس.
Farallan sallah a gurin nasu mutane ba ke nufi malamai, ba ordinary mutane ba. Ko kuwa ba ya ji fara'id salati inda nasi, in ka ji an ce annasu a nan al'ulama'i, inda al'ulama'i kuma malaman ma ba kowanne ba. Eh, wato kaman malaman mazhabobi ko manyan malamai daga cikin kuma mazhaba din su ne inda nasi.
25.
15 ne, shine biyar ne da guda 10.
نعم. قولة الأقياس.
Waccan magana ce ta masu kaifin ilimi a kayas, wato alkayyisu mai hankali. Wannan faɗa ce ta masu hankali, domin shi jahili ba a lissafa shi a cikin masu hankali. In ga an ce mai hankali a cikin karatu ana nufin mai ilimi.
وعدها بعضهم 20.
Amma wasu malaman sun ce farillan sallah sun kai guda 20.
وقال بعض أشرها يكفينا.
Wasu malaman suka ce a farillan sallah guda 10 ne malam. To yanzu kaga tun daga nan an fara katantanwa da kai. Tun daga nan malamai sun fara dukan bango da kai. Wani ya ce farillan sallah abin da ya sani guda 20 ne. Wani ya ce ha ba ala gafata malam guda 10 ne. Wani ya ce 15 ne. Ya ce to malam kai 20 ai sun yawa, kai kuma mai 10 ai sun yi kaɗan. Ni dai bari in cike na tsakiya, dama haka na zani tun a ƙawa'idi kamsat ashara ne ko sai wato ka riƙi na tsakiya ɗin. Wato khaira wato ummatan wasu ɗalle takunu shuhada ala nasi. Eh, allazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna dhalika qawama. Wato tsayawa kadaran kadaran kenan. Wato in ka tsaya akan a nan ne 15 kai balansin, baka ɗau me na 20 ba, baka ɗau me na 10 ba, wancan ka ƙara 10 akai, wancan ka ƙara 5 akai, wancan kuma ka rage 5 akai. To shine wato wa qala ba'dun asharu haya kabina. Fa kun hadaka Allah bi tawsidi, fa kul bi tawsidi, malan kai riko da na tsakiya. Wanne ne na tsakiya? 15.
نعم.
Hadaka Allah, Allah zai shiryar da kai.
فإنه تعلق بالأحوط.
Domin Wato riko da tsakiya shine riko wato ahwat, kai ihtiyadi, baka zallake wancan ba, baka dakata a gurin wannan ba, sai ka shiga tsakiya. Eh, wani ne yanzu zai biya sadaki, aka ce to sadakin yan nan dai kaga dai ubanta ya ce 70,000 za a bayar, ko da yake in ka ba da 55,000 ma za a iya karɓa, in ka ba da 50,000 ma a iya karɓa, to sai ka ba da 55,000 ko ka tsaya a tsakiya. Shine wato ahwat na tsakiya.
أولها
Farkon farallar sallah ka sani, in lokaci bai shiga ba kai sallah ba, kai sallah ba. Nan shine farko. Kaga mai kawai ma ya ce awwaluha dukhulul waqti faradun, farilla ne shigan lokaci, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitabun muquta. Ya wannan karatu ne mai zaman kansa. Sallah lokaci bai shiga ba, ba sallah akai ba, duk yanda za yi. Kuma muna faɗa musamman mu a nan nahiyar mu a minuwali na falakin mu, musamman a kula da sallar isha. Ko baka kula da kowane lokacin sallah baka kula da isha, akan yi ta lokaci bai ba, ko la'asar. Amma sauran salloli ba su da matsaloli gaskiya a wannan nahiya, kaman asuba ba su da matsala, kaman azhar musamman ma wanda yake bayan ƙarfe 1 ko 1:30, wannan shi ba shi da wata matsala a wannan nahiya. Da magariba, ita magariba dama ai duk yakka da dole ka bari rana ta faɗi, duk saurinka da ƴan gaggawar da ƴan jinkirin dole su magariba tana haɗa su, sannan kaga baka da matsala. Amma babbar matsala la'asar, isha. Muna gaya wa malamai wannan, muna gaya limamai wannan, muna gaya na'ibai wannan, muna gaya wa ladanai wannan. Sallar isha da sallar la'asar a kula da su da lokacinsu, saboda suna da haɗari, domin yanayin falaki yana juyawa. Wani lokaci zai ga la'asar ta shiga tun ƙarfe 3 da ɗan motsi, la'asar ta shiga tun ƙarfe 3 da ɗan motsi ta shiga la'asar. Amma idan a cikin kwanakin shekara juyawa, wani lokaci sai ta kai ƙarfe 4. Mu a nan ina da Bakano kuke magana, kai ne saurare na, ban ce wanda kake a gabacin duniya ba, ban gaya ma wanda kake yammacin yammacin duniya ko arewacin arewaci da mu ba, ko kudancin kudanci da mu. A Najeriya nake wannan magana, kuma a jihar Kano, ita kuma jihar Kano tana arewacin Najeriya. Inda magana nake ta mukutari shigar lokaci, to zai yi amfani da tafiya ta shamsiya ne, wato tafiyar rana. To wannan kenan shigar lokaci.
نعم، والطهور من فروضها بالسبب.
Da kuma tsarki. Tsarki farilla ne, amma kaga shi tsarki farilla ne, to amma fa yana zama sharadi a sallah. Tsarki yana zama sharadi ne. Shi ku a cikin fiqhu duk abin da aka ce ma sharadi ne a sallah, to in aka buga aka buga ba a samu sharadi ba, akan iya yin abin da aka sharadanta ko ba sharadin. Eh, wannan wata formula ce ko a cikin karatun fiqhu. In dai aka ce abu kaza sharadi ne, to idan aka buga aka buga babu wannan sharadin, to akan yi wannan ibada ko ba sharadin. Me misalin ka? Misali tsarkin kari da tsarkin dauda, da suturar aurati, wasu ibadar iblati. Tsarkin kari in za a yi sallah, da tsarkin dauda na jiki kenan ko, da suturce al'aura, da fuskantar alƙibla, da rashin yin magana a sallah. To waɗannan biyar ɗin misali al'alƙali, in aka buga aka buga babu su, sallah takan iya yiwuwa. A yi sallah ba tsarkin kari, mutum ga janaba a jikinsa, ga ban haya a jikinsa, ga fitsari a jikinsa, kuma lokacin sallah yayi, sai ka ce je taimama, ya sallah. To na jikinsa fa, na jikin tufafinsa fa, jinin da yake rigarsa, ba haya da take rigarsa, kwatar da take rigarsa, sai ya wanke. Ya buga ya buga babu ruwan wankewa, ba wata sutura da zai sa, aka ce je sallah haka. Tuntuni mai ahadari ya gaya maka, ai sai ka koma da mutum baya ko ya yi tsallake gyara mala. Wannan yana wannan.
Na'am.
Na'am.
Ka koma ahalari.
Sai ka koma ahalari inda yake cewa wa man najasa sawbuhu wa lam yajid sawban ghayrahu aw lam yakun indahu ma yalbisu hatta yaghsilahu wa kafa khuruj alwaqti salla bi najasatihi wa la hilu takiru salati la adami taharati wa man fa'ala dhalika faqad asa rabbahu. Wanda najasa ta samu tufafinsa, bai samu wasu tufafin da zai sa ba, bai samu ruwan da zai wanke ba, gashi na jin tsoron fitar lokaci, ya sallah da najasarsa. Wala hilu takiru salati li adami tahara, baya halarta ya jirkin ta sallah saboda rashin tsarki, saboda sharadi ne.
Shi sa a nan a tsuhuru sharadi ne. Wa man fa'ala zalika faqad asa rabbahu. Wanda ya ce ba zai yi sallah ba saboda ba shi da tsarkin jiki ko ba shi da tsarkin tufafi, ya ƙi yin sallar saboda haka ya saba Ubangiji, faqad asa rabbahu. Shi yasa shi mai hadari a nan gurin ce wato faqad wa man lam yajid ma bihi auratahu sallahu uriyanan, wanda ma ba shi da abin da zai jikinsa ya sallah tsirara. Haka ɓangaren kallon alƙibla, wa man aka da alƙibla ta ada lokaci, kaga sharadi ne. Ruhuru min furudiha yana daga farallan sallah, amma shi sharadi ne bisabati da tabbata.
نعم. وسترك العورة.
To sai kawo kuma sassace al'aura, kaga nan farilla ce amma a sharadi take a karatun ka tun a baya. Wasu sarakal aurata, haka na sassace al'aurata.
والقيام.
Haka tsayawa a sallah farilla ce, amma takan zama in babu dama. Fasalun li salatul mafruḍa sab'atu ahwalin murattabatin tuwadda alaiha arba'atun minha ala al-wujubi wa thalathatu ala al-istihbabi. Eh, haka ya ce. Waɗanda suke na farilla ɗin alƙiyamu bi ghairi sinadin, summa alqiyamu bi sinadin, summa aljulus bi ghairi sinadin, summa aljulus bi sinad. Fa tartibu bayna hadhihi al-arba'ati idza qadara ala halatin minha wa salla bi halatin dunaha, badala salatuhu. Haka dai, wato tsayawa takan zama farilla ga wanda yake matsayinsa tsayawa a farilla, ko ya jingina in matsayinsa haka ne, ko ya zauna bai jingina ba in matsayinsa haka yake, ko ya zauna ya jingina idan matsayinsa haka yake. Farabani su ta al'aura da tsayawa farallai ne guda biyu, kada haka mala alamu, malamai masana sun kawo su.
وواجبا الدكتيار البقعة.
To nan za mu tsaya ba. Eh, dole mu tsaya a nan. Sati na gaba ko lokacin da shi littafin ranarsa ta zagayo sai a ɗora insha Allah. Da yake yanzu na ga kun yi timetable, kullum littafi ɗaya ne a kwanakin mako. Yanzu shi kenan shi wannan littafin a irin wannan rana zai dinga zuwa. Eh, sai sati zai sake zagayowa. Daga nan an sauke su kuma sai a sa wasu su kuma gwargwadon yadda Allah ya ba da dama. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa cikin ibada, ya karɓe ta kuma ya ba mu ƙaunar manzon Allah. Ya raba mu da su'ul adabi a duk janabi na manzon Allah da abin da annabi yake so. Farman sayyidul wujudi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima gulika wal katimi lima sabaqa nasir al-haqi wal haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi min dahil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.